Assalamu alaikum masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare ne mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda kuka sani, shirin namu na Zauren Matasa shiri ne da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su. Haka zalika a wasu lokutan mukan ɗauki maudu'i game da matasa kuma mu gayyaci matasa domin mu tattauna game da hakan da kuma kawo matsala ga waɗannan matsalolin. To masu kallon mu, a cikin shirin namu na yau dai muna tare da baƙuwar kuma matashiya wanda take cikin sana'a, kuma wadda za mu ji bayanai dalla-dalla game da sana'ar nata, yadda aka yi ta fara da kuma ƙalubalen da take fuskanta a cikin wato wannan sana'ar nata. Tare ni mai gabatar muku da wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Amma kafin in bayyana muku baƙuwar tamu ta yau, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu.
Barkanmu jama'a, ina wunin mu, ya rayuwa, ya komai? Ina godiya ga wannan invitation da kuka bani. Alhamdulillah, I'm here to in faɗa abubuwan da muke fuskanta mu matasa of my age akan irin sana'o'i da yanda muke fuskantar abubuwa da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Kamar wanda kuma akwai wanda suke aiki kuma suna sana'a.
Ƙwarai da gaske. To kafin dai mu fara, wato mu shiga cikin hirar tamu, za mu so ki dan ba masu kallon dan takaitaccen bayani game da wacce muke tare da ita a cikin wannan shirin namu.
Ni sunana Mai Jidda Bala, an haife ni a Funtuwa, wani gari a ƙaramin hukumar Katsina. Funtuwa Local Government. Na yi primary school ina a Funtuwa, na fara secondary school a Kaduna, na zo na dawo FGC Bakori. So from there na zo na samu admission. Kin san yadda sauran dai abubuwa su JAMB da sauransu, we couldn't get through da wuri. Muka zo na samu admission University of Abuja, na zo na gama. Still na zo na dan ƙara samun challenges here and there. Still dai na zo na dan samu aiki, ina aiki as a contract staff. Still na zo I put interest in, let me try kasuwanci. So a kasuwancin nan sai na picking interest, haɗa ₦1, ₦2, nawa zai baka ya zama canji da zai zo maka ya baka wani abu. So daga nan sai na zo na dan fara business na kaya irin pant and bra haka. Na zo na developing na Marks and Spencer. So kin san da aka zo kuma aka shiga wani yanayi na rashin kuɗi da recession, na fara sai da dan har na buɗe page da Taj Bank. You can go to Taj Bank, akwai page da ga Marks and Spencer a Taj Mall nasu.
Na kamfanin naki?
Eh, company. So but the thing we face there is babu mutanen da yanzu mutum ba zai sai miki body suit na Marks and Spencer set of 3 24,000 naira ba, 24,000 kenan. Sannan mutum ba zai sai maki rigan bacci ba, pyjamas, wando da riga kawai ya sa ya bacci, ya sai miki shi 20,000 ko 15,000.
Ƙwarai da gaske.
Meanwhile akwai wanda zai ga ana sai da night shirt kawai 500, 1,000, 3,500. Me yasa zaka siya tunda designer ne, ba kowa ya san shi ba? So sai na yi tunani me mutane za su suke yi kullum da kullum ake yi, kullum ake yi, kullum ana aure, kullum ana birthday, kullum ana anniversary. Sai na ce bari in shiga baking school. Sai na je Red Dish, sai na je na koyi cake in 3 weeks. Na koyi cake.
Sati 3 Kenan.
Sati 3 na koyi yadda ake baking cake, because ina son cake, kuma ina da 'ya'yan yan uwa, ina da 'ya'yan kawaye da suna kira na Aunty Jidda, Aunty Jidda za a kira ni. Sai na koyi cake. It was amazing. Ban san yadda ake haɗa kwai da sugar a cake ba. Na koyi baking cake. Kafin ki sani na zo na yi cake, out of five, four of us aka bani best student, because sun yi mamaki ban san yadda ake haɗa shuga da gishiri ba. Na zo na koya, na iya baking cake.
Farkon zuwanki amma har kin iya abubuwa.
A cikin sati 3. So ni I think in mutum na son ya koyi sana'a, ba wai sai ka je ka fara, interest ne, so ne.
Ra'ayi ne.
Ra'ayi ne ka koyi abu. So na je na koyi cake. So yanzu sai na ga okay, akwai challenges da yawa a baking industry. Kowa is baking cake. I sat down, sai na yi tunani me zan yi next a sana'a That will attract me people, which I want to go for a summit, investment summit, youth investment summit da za a yi mi na auto vehicles. Za ki ga za ki je ki yau kullum za ki kunna mota, maybe babu brake fluid, maybe za ki ji mota na kara. Yanzu in kika za ki ga mata mafi da yawa su suke kai gyaran motocinsu.
Kwarai da gaske.
To sai na ce, "Okay, let me think. Wannan summit ɗin da zan je, investment summit, bari why not in buɗe auto workshop as a woman? But do I have the experience? No. I have a mechanic that has the experience. Me zan yi? Okay, sai na fara research, sai na fara research, na fara bincike, ina ganin meye zan bi, hanyar da zan yi in zo in buɗe wannan sana'ar.
Fara bincike kenan.
Cikin yadda Allah sai na zo, sai Allah sai ya ba buɗa min hanya, na samu wanda ya zo ya bani ilimi akan abu. Abu ne da yake buƙatan ilimi, amma kuma in ka sa niyan kana so ka yi, you be there. So a haka na samu na zo na samu. So yanzu wannan summit ɗin da nake so in tafi akan wannan auto shop ne. Ban bar cake ina ba. I want to take it.
Ko bar kayayyakin ki ba.
Ban bar ka duka, ina son in buɗe shi ya zama kamar enterprises. Kin gane?
Shago guda ɗaya wanda ake abubuwa daban-daban.
Shago guda ɗaya, za ka zo ka gyaran motar ka, za ka zo ki ci cake, ki sha tea, sannan ga kaya za ki iya ki ɗan ma ɗan ƴaƴanki shopping. Kin gane? Because su suna ban wholesale, Marks and Spencer, as a wholesale dealer nake karɓar kayan su, but saboda dollar is high, I cannot compromise. I had to stop it. But cake kuma mutane da yawa suna yin cake.
Kwarai da gaske.
Da yawa ana yin cake, akwai challenge da yawa, kuma yana son perfection, yana son time. Wannan kuma daga gida, ina zaune ina gida, ina iya in zo awa 1, awa 2, in zo in kalla me ake mun.
Tabbas.
In tafi. So ita sana'a ina ga abu ce da kawai kana sa ma ranka ne kana so ka yi, amma in za ka yi sana'a ba wai kawai za ka yi ta da ka ne ba, sai ka je ka san iliminta, ka san menene ɗinta.
Ka ƙaro ilimi, ka san me za ka yi.
Ka san me za ka yi a kai, saboda yanzu kina iya zuwa ki je ki kawo makanikai sai su cuce ki.
Kwarai da gaske.
Akan kaɗai brake pads makaniki zai cuce ki, but in kin san ilimin, kin san wannan mai kyau ne, wannan mai kyau ne, wannan na ina na wannan na wace ƙasa ne, bayan da za a yi za ki iya ki tare ki ce mashi wannan a takarda is from here, kuma it doesn't fit in Mercedes or in Toyota or in Honda.
To a fannin wannan harkar mota da ke so ki ƙaro ilimi kuma ki buɗe shago a matsayin ki na mace, ba kya ganin cewa hakan zai zo miki da ƙalubale?
Ba na tunani, saboda ni na tashi cikin maza. In kin duba fuskata, ko kwalli ban sa ba.
Saboda abubuwan kina ɗan
Ba ni iya sa slippers, ban iya sa slippers da wai mata sa. Tun da nake ban taɓa shafa ma fuskata wai irin kwalliyar nan. Na taɓa yi so ɗaya a biki, amma ba na yi. So ba zai zama min ƙalubale ba, saboda na sa ma raina ni mutum ce da in na sa ma raina abu ina son in yi shi, ina koyon shi.
To ɓangaren ma mutane fa, kin san a wannan zamanin da muke, musamman a ce daga arewacin Najeriya, mutane sun dinga wato tofa albarkacin su bakin su kenan game da abin da zaki ci.
Mutane na magana ai a komai. Mutane yanzu they are good in magana. Baki abu ba za a zauna a tsara magana a maki shari a cikin. So ni abin da nake tunani, duk wanda yake da buƙata ko yake da sha'awa ko yake da niyan yin abu, in kai ka sa ma ranka kana son abin, je ka yi shi, ka yi addu'a, amma in alheri ne, you go through it.
Tabbas.
But magana dama it's bound to be done.
Tabbas.
Ana magana.
To wani canji da ke ganin cewa wannan tsarin da ke so ki shiga zai kawo?
Abin da yasa nake so na yi haka shine ni nake kai mota ta service. So zan ga zaki ga matanmu na Hausawa, mazanmu ba su koya musu ba su zama independent, su riƙa yin irin wannan abu. In the absence of maybe ba direba, ba kanin miji, ba wani namiji, mota tana iya samun fault. Mijinki bai nan, yana wata ƙasa, ya zaki? But idan na buɗe a matsayina na mace 'yar arewa, I could help 'yan uwana mata da za su iya su riƙa kawo motocinsu gyara, ba su da wata tantama ko wani fargaban na zo na samu wanda ba Bahaushe ba, ɗan arewa ko wani ɗan kudancin ƙasa ya zo maybe ya min gyara ko an min abin da ba shi ba ne ba. In ma ba ta jin Hausa ko ba ta yi understanding ba, Mu akwai, ina fatan na samu mata da guda ɗaya biyu da I would train them da za su zama suna communicating da matanmu, yanda zai zama wannan abu ne is not just for maza, mata ma are welcome to zo su yi gyaran motocin su, yi service motocin su, hankalin su kwanci.
Tabbas. To, da mu koma ga ɓangaren wato kayayyakin da ke saidawa da kuma wato kike kika yi kike ma yi dai. Akalla shekarun ki nawa kenan a cikin wannan harkar?
Duka duka wannan abubuwan da nake gaya miki bai ɗauke ni wani shekara 3 ba zuwa 2 na picking interest in being a business person, because ni na tashi mamata na saba tun ina yarinya na saba inganta inna tana da abun nan da ake auna gold, za a sa silalla sai ta sa gold, so har na iya yadda ake yi. So tun da ina ganinta tana yi, tana tafiya su Dubai ta kawo su kaya, yadin, so many things tana kawo. Yanzu kin je gidanmu za ki ga ɗakinta gefe ɗaya. Mun yi mun yi a ta kwashi, a'a, tana son sana'a. So sai na ga me yasa ba zan koyi sana'a ba? Because dream ina da kullum in zama ambassador, in zama diplomat, ina zuwa ƙasashe yau from this country to, but maybe wannan shine alheri na. Kas kullum ina cewa Allah ka zaba min abin da yake mafi alheri a gare ni. Idan wannan business na cake shi kanshi ina son in tafi in je in yi course, because ni I think I'm adventurous, I want to learn so many things.
Ki koyi komai da komai.
Komai, because ban san in tsaya a wuri ɗaya. Kayan yara in ki lura kullum ana haihuwa, ana suna, ana abubuwa. So in kin haihu ba lallai ba ne ki dan uwanki, ƙawarki, kina iya ɗauka ki basu. Cake kullum ana aure. I could open that cake shop, okay, ana cake, ga wurin gyaran mota is the same thing. Wani zai iya kawo gyaran motar shi, a'a, dan shi zai birthday, muna baking cake. Sai in ce miki I want it to be enterprise, not just one thing. I want it to be so wide the people can be comfortable, at least especially matanmu na arewa, which I'm really appreciating matanmu na arewa yanzu sun zama entrepreneurs. Kowa yana sana'a. Kamar wannan rigar da ke jikina is done by yar arewa, yar Yola, Bafulatana Maryam. Za ta yi sketching amma za ta aiko a mata, in za ta aika a ɗinka mata a kawo, but idea ɗinta ne, mindset ɗinta ne.
Tunaninta ne.
Tunaninta ne. Za yi sketching ta. Yanzu in kin sa kowa zai tambaye ki ready made ne, foreign ne, but
A kasan waje kika siya, alhalin 'yar ƙasar Najeriya.
Yar ƙasar Najeriya. So kin ga we are being more productive and creative in so many ways. Yan arewa muna ta sana'a daban-daban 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 daban-daban.
Kasancewar ki mace mai ra'ayin sana'o'i daban-daban, kina ganin cewa za ki iya daidaita lokutan ki na kowane sana'a?
Eh ko wannan zan iya daidaita lokuta na, amma kamar yadda na ce miki na cake yana son time. Abu ne da dole idan na buɗe cake shop sai ina wurin dukkan su ma. Na wancan na kaya ba lallai sai ina nan ba, zan iya sanin quantity nawa, size da sauransu, but cake dole in bana wurin sai na samu wanda suka iya measurement, cause shi abu ne da yake son measurement da time da natsuwa, cause idean daga ƙwaƙwalwa yake zuwa, kamar masu yin zanen lalle ne. Kin san suna zanawa, but you don't kawai zanawa suke so, abin daga brain yake zuwa. So idan kina designing cake, daga brain ɗinki yake zuwa, especially da in zaki an baki maybe ki yi ba fondant. Fondant abu ne mai wahala da sai kin naɗa shi, kin cura shi, kin ja shi. So shi zaki ga manyan ma'aikata na cake suna da machines da yake musu rolling.
Inji kenan.
Inji. In zaki wani design sai kin sa kwakwalwarki kin duba kin gani wani design zan yi da zai fito ya kyau. Kuma shi cake ba abu ba ne, is not the out body of it, is the inside, not the surface. Idan cikin cake yayi to cake yayi, idan ciki bai yi ba, cake bai yi ba. To kin ga yana buƙatar lokaci da natsuwa da time.
Haka ne. To, a ɓangaren kaya, kin bayyana cewa kayayyakin jarirai da ke saidawa kina abu ne wanda ke wato siya a kamfanin ƙasar waje. Ko me yasa kika zaɓi kamfanin ƙasar waje?
Abin da yasa na zaɓi kamfanin ƙasar waje shine kamfanoninmu na nan za ki ga ba wai suna yin su ba ne ba. Kin san mu mutanenmu na nan Afirka muna da mentality in an ce abu a waje ne ya fi kyau. To kuma za ki ga Abin da yasa na zaɓa wannan, na taɓa siyan bra ɗinsu. Ina miki magana har yanzu tana nan, talewa ba ta yi ba shekara kusan 10, sai dai tana da tsada. Talewa ba, nobody can afford to buy it. A yanzu haka jikina ita ce ji, nobody can afford to buy wa'annan. Amma me abu ne da in kin siye shi na da nagarta, zai daɗe miki. Ni na yadda da in sai abu mai nagarta ya daɗe min da in sai abu kwana 2 ya lalace.
Ƙwarai da gaske.
So idan kayan baccin su na yara kika siya, na taba ba ma wata kayan yara na newborn baby, ta ce ma har yanzu ba sa talewa. So abin da yasa ne tunanin maybe why not go for that, but abu ne na zauna na gani, na yi tunanin dash in buɗe shi shi kaɗai, in zama franchise da su, 'cause babu shi a Abuja, but kuɗi ne yake needing. Kuma ni ba na fatan in je wai Bank of Industry ko wani wurin neman rancen kuɗi. A'a. I'm trying to look for the source to get wannan. For auto ɗina is already on the go, but na cake ɗina ma is on the process. Shi ba wani abu ne da yake needing so much capital to be in that. But for wannan na auto da wannan na kayan yaran, because sai kin je kin same su, kin registering franchise da su, kin ce musu zaki franchising da su, sannan su yadda da ke su, sannan su ce za su riƙa kawo kayan su as representative ɗinsu a nan. Akwai a Lagos, but babu a Abuja. So in ki duba kin ga wa'annan sana'o'in duk yawanci 'yan kudu sun karɓe mana su, ba ma yin su. Za ki ga, za ki shiga ki dawa ki ga kayan jarirai 'yan kudu ke sai da Yarbawa mostly.
Haka ne.
Za ki duba ki ga wannan kayan gyaran motocin, babu Hausawa mace da za ta ce wai ta fita ta cire kunya ta ce wai yau tana aikin makanikanci, babu, babu.
Tabbas.
So ni abin da yasa nake so ma in sa energy ɗina sosai akan wannan gyaran motan shine saboda matanmu na arewa, irin kalubalen da za a samu, mota ta lalace ba driver, ko kuma babu kanin miji, ko ba wani da zai taimake ki ya assisting.
Ko babu ma mijin ma.
Ko ba miji, kin gane, da zai taimake ki, ko ba wani dan uwan da zai taimake ki ya kai maki gyaran mota. Amma in ke kin san wannan wurin, ko wata ƙauke ta sani, she can direct you. Kuma in mun samu mata da suke yi, muna iya mu nemi mace da ta iya tuƙi ta je ta taho da ke, ko ta ɗauko motar ki ta zo da ita. Kin gane, kamar inda nake kai service ɗin mota, motar ki ta lalace, kika kira su, za su turo namiji, kin gani, ya ɗauke ki ku tafi gyaran mota. Islamically is not done that way, ba muharramin ki ba ne. But idan muka samu mata da suka iya, ok, mota ta ta lalace, kina ina, bari mu zo mu same ki, sai mu tura mace yar uwarki ta tuka mota ta zo da ke auto shop a miki gyaran motar ki.
Tabbas.
Ke mace ce, hankalinki a kwance, baki fargaban kina gyara gyalanki kina rufe fuskan ki kar maza su ganki, because kin ga mata.
Ƙwarai da gaske.
So wannan abin yasa na picking interest akan matanmu, kalubalen da suke facing da insecurity da ake samu yanzu na sace-sace da fyaɗe da ake ma mata da yara da sauransu. Kin gani, ni kaina sometimes inda nake kai service ɗin, risk nake ɗauka saboda wurin lungu ne. Kullum ina samun ƙalubale da yan uwana, ke ba ki yadda da kowa ba, ki ba mota a kai a gyara. But ni in na kai, har yanzu na fara sanin menene a motoci wanda da ban sani ba, saboda interest da na picking. Na san wannan menene, wannan in ya ɓaci kaza kaza da sauransu, na san kuɗin shi kuma.
To wasu hanyoyi ne kike bi domin cimma wannan burin naki na ganin cewa kin buɗe shagon gyaran motoci da kuma abubuwa da suka danganci wato sai da abubuwan motoci?
Hanyoyi da nake bi na farko shine ina research in ga where do I get the best car parts that I could get. Secondly, kamar wurin budewa wannan, we've already, it's on the process. Thirdly kuma, kamar yadda na ce miki na mata da nake processing da mechanic, I have a good mechanic, and then research da na yi da ɗan ilimin da nake bi, ina dudduba, ina dudduba, ina kai. Sannan akwai provision for idan mun kai wannan wurin inda muke so mu cimmawa ta hanyoyi da nake bi, we are on it. Wuri mun riga, alhamdulillah. So yanzu abin da ya rage mana, yadda za mu kawo equipment ɗinmu mu fara aiki da sauransu.
Masha Allah. A za mu kuma ga ɓangaren wato sana'ar naki na cake wadda kike yi. Kasancewar mutane sun yawa a wannan harkar, ko kin taɓa jin cewa a'a, ya kamata in bar wannan harkar?
Ko kaɗan. Ni I love challenge and I don't give up.
Na so a fafata da ke kenan.
Fafatawa shine ai kasuwa, kamar zaki shiga kasuwar Kano ko kasuwar Lagos, Balogun, zaki shiga layin Balogun ki ga duka lace ake saida. Zaki shiga Kantin Kwari ga duka atamfofi ake saida ko duka yadin maza. But ke inda hankalinki ya kwanta nan zaki shiga ki ciniki ki fito. Kuma ni zan kawo miki cake ina ki ci. Mutane in nayi cake na ba su suka ci, sai su ce min suna mamakin I'm just learning. Ya aka yi za a ce cikin sati 3 na koyi cake, cake ina yana daɗi haka? Yana daɗi, zaki ji taste ɗin shi, because wuri ne da in kika je kin san me ya kai ki. Kuma wuri ne da in kika lattin minti 1 ba za ki shiga ba. So determination ne. Ba zan manta miki ba, ran da za a yi jarrabawa practical da written, na yi lattin minti 30, da na je ban shiga, kuka na dinga yi. Na dinga kuka. Colleagues ina sun riga har sun fara rubuta written, sun kusa gama za su fara ba. Da suka ga ina kuka sai suka ce min to a bani nawa station din na yi. Haka na yi cake ɗin nan, ina yin shi ina, wallahi ran da na dawo nan ɗina saboda fondant ciwo ya dinga yi, sai da na dinga shafa mashi abin nan. But bai dame ni ba saboda na san abin da nake so. Idan na yi na ba mu yan uwa da sai a ce, "Kai, cake ɗin nan yayi daɗi, anya kuwa ke kika yi?" So ni ina ga kawai duk wanda yake son ya sana'a kai yayi tunanin cewar wai wannan na yi ko akwai masu yi da yawa. Kowa kasuwar shi Allah yake bashi.
Tabbas.
Kowa kasuwa Allah yake bashi. Kuma zaki ga kamar masu sai da motoci, zaki ga layin sai da motoci da yawa.
Ƙwarai da gaske, kuma kowa da nashi.
Kowa da nashi. Kuma zaki shiga kiga kina son abu, amma abin da ke ranki ya kwanta miki shi zaki.
To a wannan sana'an da muka yi magana cewa mutane masu wannan sana'an suna da yawa, wato sana'an cake. To ya kike ƙoƙarin ganin cewa kin bambanta naki wato sana'an da kuma sauran masu irin shi?
I think it's signature. Ana ce mishi a Hausa ɗanɗano. Kamar dafa abinci ne. Za ki ga kin iya abinci da miyan manja, wani bai iya ba. Ki iya abinci da gyaɗa, wani bai iya ba. To idan kowa duka da a ce wasu koyi suka yi, wasu iyayenmu suka koya mana. To amma idan kika san yadda za ki gyara naki cake, wani abu ne da in kika iya mixture ɗin shi, you're done. You're done. Kuma ba wai abu ba ne ba da yake son, kamar na ce miki, yana son natsuwa. Mistake ɗayan kika sai ya tauri ko ya ruwa ko Ya caɓe.
Ya caɓe.
But in kika natsu kika bashi time ɗin shi, kafin ki sani kin yi abin kin haɗa shi. To but kamar yadda kika ce, yanda zan bambanta shi da kowa, ɗanɗano da signature with design. Kuma kullum kana research, kana research, kana research, kana research, you get to know. Shi ce miki ina son in samu in tafi shi ma in yi ilimi a kan shi, saboda me? In bambanta shi da sauran.
Ki ƙara bambanta naki da
In ƙara bambanta nawa da sauran na mutane, da zan samu nawa own signature din. An ci wannan, okay, wannan cake ne. Kamar akwai wani cake da aka taɓa kawo min na Marks and Spencer shi ma. That was what piqued interest in me. In na samu wanda za su yi tafiya, dan Allah za ku je UK, siyo min cake. Su wannan cake din nasu, na rasa menene a wannan cake din, kina sa shi a baki ya narke. So I want to have that kind of signature nasu, da kin sa shi a baki zaki ji ya narke. Haka taste ɗin cake ɗin su yake. Kuma in zaki aje cake ɗin nan ya sati ɗaya, ba zai canja taste ba. I think I got that. Why? Because in na baking cake na aje shi one week, 2 weeks, it's still the same taste.
Ba sai kin sa shi a fridge ba?
In na sa a fridge kika fito da shi, it doesn't go strong. A nan makaranta akwai abin da suka koya mana wanda secret ne, I don't want to say it. Da in kin daidai kin koyi cake a wurin su, to cake ɗinki yana fita daban.
Tabbas.
Saboda su suna ɗaukar ƙwararru da za su koya maka. To kuma koya makan da za su yi, za su bi ka da kai dalla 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 ka koya. Ban san wai ana measurement ba sai da na shiga cake. Komai measurement, har da tape. Yes, idan zaki cake one step, two steps, sai kin sa tape kin auna shi, kin ga step nawa ne.
Da rula in zaki fondant shi ma sai kin yanka da rula, kin ga how many centimeter ne ko how many mm ne.
Haka na nufin cewa auna abubuwa yana da mahimmanci a wannan sana'a kenan.
A komai yana da muhimmanci. A girki ma kina in zaki sa gishiri sai kin tabbata cokali nawa kika sa, ballantana a cake.
Ai to a girki yawancin mutane wasu zaki ga sun sa, zaki ga sun wato kwashe gishi sun watsa, amma abincin su bai daɗi.
Magi za a ce sa magi huɗu, sa magi biyar, kin ga shi ma awo ne. To amma kuma kin ga shi ma a cake idan baki auna kofi nawa ko kwai nawa ko fulawa ko butter how many grams ba ne da scale, ba zai baki ba yanda kike so.
Mm. Mm. Tabbas.
So ni ina ga in mutum na son yayi sana'a, kawai kai yayi tunanin wai wannan na yi, wancan na yi, wancan na yi.
Mm.
Har interior deco ina da certificate.
Komai da ruwanki.
To but na zauna na yi, ina ni ba na san abin da zan shiga zai ban wahala.
Mm.
Ba wai zai ban wahala ba da zan je ina roƙo ina neman alfarma. In kina interior ki bi wannan, ki bi wannan, ki in okay I'm into interior.
Mm.
So in ba wai Allah ya ɗaga ka ba, ya ɗaukaka ka, sai ki gani abin bai baki yanda kike nema ba.
Mm.
Saboda shi ma abu ne da yake son lissafi.
Haka ne.
So idan baki san yanda zaki ki measurement walls ba, width ɗin shi da height ɗin shi, ba za ki taɓa getting ba. Kamar yanzu nan wurin in kika shigo sai kin yi calculating, sai kin picking colors, kin yi matching colors. Shi matsalar shi kenan. Ash da blue da waye me zai tafi?
Mm.
Ya tafi, in bai tafi ba in kika zo wani yana iya zuwa kawai ya ga color ma ya sa mashi ciwon kai.
Tabbas.
So sai na ga wannan abu ne da in kika mistake ma client kuna iya ku faɗa da shi.
Mm.
Ba zai ƙara baki contract ba. Kin ga wannan aiki ne na wahala.
To masu yi ai basa ganin wahalar shi.
Eh to kowa kamar abin da yake so.
Zan iya ce baki da ra'ayi kenan a ɓangaren sosai ko?
Wallahi ina da shi sosai. Ina da ra'ayi saboda ni ina son in ga wuri mai kyau. To amma me na ga wahalar shi shine in za ki yi sai in ba kin samu ma'aikata su ma masu amana ba sai a cuce ki.
Mm. Tabbas. Haka ne.
Kuma sai kin zama kina da haƙuri sosai da ma'aikatanki saboda za ki iya a rana kina da contract ɗin da za ki je ki designing wuri ko kina da contract a wani gari, dole ba za ki je ba sai ki tura ma'aikatanki. To in ba ki samu masu amana ba kin ga nan ma za ki samu ƙalubale.
Haka ne. Za su ɓata miki aiki.
To shine so wannan ma shine wahalan da nake, ba wai wahalan neman ka da wahalan neman aiki da sauransu ko cake da muke ba ai sai ka kira kasuwa ka nemi customers.
Haka ne.
So alhamdulillah page ina da na buɗe is not that elaborate. Ina kan in samu, I'm working on it in samu followers da customers while I'm working on this auto shop.
Mm.
So ina son in Allah ya duba ni ya taimaka min in haɗa abun, ko ban haɗa ukun ba in yi biyun a tare.
Tabbas.
Amma wanda ya fi kwanta min nake so na yi saboda 'yan uwana mata, matasa da matan aure da iyayenmu wanda ba su iyayensu sun rasu, iyayenmu maza sun rasu ko babu 'ya'yanmu da 'ya'yansu manya a garin da su ko ba driver ba su a faɗin driver akwai mota a gida, ga wannan hanya ta gyaran mota ta sauƙi da mota ya lalace za a iya a samu mace 'yar uwa da za ta kira ta zo ta ɗauki mota, ba wai wanda ba Muharram ɗinki ba ya shiga gaban mota da ke kun tafi gyaran mota.
Mm. Hanyar sauƙi. Tabbas. Haka ne. To bari mu ji ɗan hutun rabin lokaci.
To,
To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da mu a cikin shirin namu na zauren matasa, inda a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, a dakace mu. To masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Idan har sai yanzu ku kasance tare da akwatin talabijin uku, muna cikin shirin namu na zauren matasa tare da ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗinso, da kuma baƙuwa ta yau, wato Mai Jidda Bala Usman. Barka dai.
barkanmu da dawowa.
To su dai kar ki ce na taɓo masu beka da yawa a cikin wannan shirin namu, amma abu ne wadda gaskiya a shirin namu muna buƙatan ƙarin bayanai game da haka. To kasancewar masu wannan harkar na baking cake da sauran abubuwa da suka danganci baking suna da yawa, kowane lungu, kowane saƙo idan ka shiga zaka ji cewa wacce fa tana baking, wacce fa tana kaza, wacce tana cake, wacce tana kaza. To wani irin wato kuskure nake ganin cewa yawancin masu wannan sana'an suna tafkawa wanda kuma yake buƙatan gyara?
Abin da ake samun matsala a wurin baking, number one, na ɗaya shine idan kai baking baki bi wannan basic Shine ake ce ma basic foundation kenan. Baki bi baking, kamar yanzu zaki baking cake, ni kaina na yi sha mistake. Zan yi cake, ya kamata in sa flavor, sai in manta. Sai na zo. Sannan na biyu shine wani sa'in zaki ga wasu kin siya cake ɗinsu, idan ba the first time in mutum ya kira ki as customer, "Okay, I want to bake cake," ko "Ina son a min cake," sai ka tambaye shi fondant kake so, butter icing kake so, ko whipped cream. So a wannan kamar whipped cream, bari in baki example. Idan mutum ya ce miki yana son ki mai whipped cream, at least at most kin yi ma mutum cake, kin mai icing din whipped cream, ya kamata a bashi at least 2 to 1.5 hour a fridge ya zama stiff, because the moment aka ɗauke shi aka sa a box to delivery, idan bai zama stiff ɗin nan ya kame ba, sai kiga yana taɓa box. Ni as a client na siya cake, ka kawo min, na ga ya tattaɓa, I won't be happy. Kin gane? Ba zan ji daɗi ba. Sannan for fondant, shi wani abu ne da yake da tauri. Idan za ki yi shi sai kin ba kanki energy. Shi yasa ce miki manyan kamfanoni da suke baking cake suke da mashin da zai cura masa shi kawai ya fito, su naɗa shi jiki. To shi wannan idan aka yi maki shi sai na going through process. Sai ni in an ban fondant cake ba zan ci ba, saboda na san jagwalgwalan da ya passing through, saboda hannu wannan ya cura, hannu wannan ya cura, a ja, a ja, a ja. So shi ma idan kika sa shi, in baki juya shi ba, kin smoothing din edges din ya tafi straight, zaki ga ya dan yi ya fito. So wannan shi ma kin ga ƙalubale ne, sai ka natsu. Kamar da na ce miki, ka natsu. Shi yasa aka ce everybody bakes, kowa na baking, but yana son perfection. Ya fito ya ba shi sa wani cake zaki ga an yi shi ya fito kamar ba hannu ya yi shi ba.
Tabbas.
Perfection din kenan, ka ɗauki time ɗinka ka yi shi. Buttercream kuma, idan kika yi buttercream, shi ma at most mutum yana son buttercream icing cake ya zama a fridge kamar 2 to 3 hours shi ma, ko 1 hour, ya haɗe kanshi, ya zauna, ya natsu, yanda ko an kai ma celebrant ya yanka cake ɗin nan zai tafi. Idan aka yi, saboda yanzu kamar misali a Abuja, kin yi cake, zaki aika ma mutum cake Gwarinpa, ke kina Apo. Buttercream a wannan wajen da ake, in mota ba AC ko kin sa a delivery ko Uber ko wani abu, kafin ya kai can wurin, in akwai rana ya fara sauka.
Ya fara narkewa.
So sanda za a kai ma mai shi ya fara sauka, ba zai yi wani ba zai bashi wannan annashuwan, "Oh, cake ɗina" ba. Amma in kin bar shi ya haɗe kanshi kamar awa 3 zuwa awa 4, ya haɗe kanshi, ya natsu, ya manne sosai, za ki ga ya fito ya yi kyau. So ni ina ga wannan. Sai kuma na biyu shine za ki ga wurin baking cake ɗin nan, idan an yi shi ta cikin shi, idan kika yi mistake kika sa maybe 3 to 50 degrees, kika bashi maybe 15 to 20 minutes ko 30 minutes ko 45 minutes, kika buɗe, sai ya sinking. So kin ga in kika yi sinking, to wanda bai wai san wannan ba, an ya je ya koyi ilimin, saboda handout za a baki. Inda na je zaki a baki handout ki karanta, kuma ana gaya miki how many minutes kowanne yake so. Kamar ni ban taɓa sanin chocolate cake ma wai one mixture ba ne ba, kawai haɗa shi zaki wuri ɗaya ki chocolate, baya needing blender. So shi ma yana da ƙalubalen chocolate cake, idan baki san measurement kika haɗa, kika sa maybe mai yayi yawa kuma ya kaɗan, sai ki ga yayi zama moist. Sai ki ga by the time kika sa shi a oven ya fito, kina haka kina taɓa shi yana maiƙo na fitowa cikin shi. So duk wa'annan su ne ina ga ƙalubalen da ake samu. Da abu ne ni ina shawartan duk wanda yake sanya cake ko yake sana'an cake ya riƙa research sosai, yana ganin what are the mistake we do, menene kuskuren da muke yi, especially a wurin cake da sauransu.
Tabbas.
Saboda kuma ko cikin cake din in kika yi shi, ai akwai filling da zaki sa. Filling din akwai su sweet meringue da sauransu. So wa'annan filling din zaki ga akwai wanda zaki ga an sa strawberry filling. Shi wannan kawai sugar ne zaki sa da strawberry, ki narka shi. In kika narka shi, sannan ki sa shi ya narke, sannan in ya huce da zafin shi ki sa a tsakiyar cake. So kin ga shi ma wannan in baki yi shi kin bar shi ya kwana ya huce ba, kika zo kika shafa mashi wannan buttercream,
zai iya narkewa.
Sannan bayan da za a yi customer ya kira ki ya ce miki yana son cake yau, ki karɓa order. Kamata yi duk in kina son cake ɗin ki ya fito perfect, at least mutum zai yi birthday September, ya booking cake March, eh sorry, April, saboda kin riga kin sa a list, kin san okay, ga cake ɗin da zan yi a wata kaza, na samu time, na samu natsuwa saboda ya fito perfect. A'a, kawai ba da an kira ki ba, ina son cake, we want cake, okay.
Gaskiya wani kuskure da yawanci masu wannan sana'a suke, sai ga wasu ma a yau yau, ko kuma in ce jiya, su ce suna son abu yau, kuma sai ki ga wasu daga cikin masu irin wannan sana'a naku sai su yadda cewa za su iya musu.
To inda ake samun matsalan kenan. Shi zan ce miki ya kamata ka zama kana da tsari. Tsarin shine an kira ki ana son cake gobe, ba zai yiwu ba. Saboda menene? Ba zai yiwu, zai yiwu, saboda idan it depends da inches nawa mutum yake so ki yi mishi, kina iya ki ɗauki wannan time da daddare. In ya kira ki da yamma, ki kashe dare kina yin shi. But dole sai kin taking time ɗinki. In ya gaya miki kamar a ce birthday ɗin kamar ƙarfe 4 ne, dole ki tashi ƙarfe 6 na safe ko 7, saboda ki samu ki icing ɗin ya huce, ki design ɗin da zaki ki sa musu a fridge ya huce kafin a delivering in shi. Ya kamata in za a delivering in shi, an hour to a delivering.
Sai a fitar da shi.
A fitar da shi akai, a sa a box akai.
To masha Allah.
Kamar ni tsari na yanzu na box cakes ina da nake so, ana yin normal box cake, to ni ina son nawa ya zama transparency, yanda zai zama transparent kafin a kai maka ka hango abin da yake wurinka. Kuma ba zan yadda ba yanda zan yi shi ya caɓe. Kuma creativity yake so cake. Kamar ya ce miki masu design ɗin lalle daga ƙwaƙwalwa yake zuwa. To shi ma cake creativity yake so, yana son abu ne da yake zuwa da fasaha.
Da kuma kirkira.
Da kirkira. Sai kin kirkiri yanda za ki wannan, ki wannan, ki wannan. Abu ne duk na shuga, za ki haɗa shuga da butter ki yi su.
Ƙwarai da gaske.
Kamar wannan abin na bangon ku, ana yin design for cake yanzu irin shi. So abu ne kin ga duk hanya ce ta kirkire-kirkire da ake amfani da ita.
Ƙwarai da gaske, domin ƙayata abu.
So ni ina ga kawai matsalar da muke samu kenan, because abu ne da yake needing lokaci, to sai mun bashi lokacin shi, sai ga an yi wani cake ya zo an kawo mutum ya karkace.
Ko ya caccaɓe.
Ko ya caccaɓe. To wannan caccaɓewan rashin bashi time da aka yi ne ya haɗe kan shi ya natsu, sannan a sanya shi cikin abin gannan cikin box ɗin shi a kai ma me shi.
Ƙwarai da gaske.
Challenge kenan.
Wa'annan sana'o'in naki, wani irin nasara da kuma ci gaba kika samu?
Alhamdulillah, for cake da na yi, alhamdulillah, the first person da yi patronizing ɗina ƙawata ce. Na samu ƙalubale akan yin cake ɗin. Ƙalubalen da na samu shine ɗanta zai birthday, ta ban cake mai cake 8 inches. Da daddare na baking cake, cake ya min sinking, kuma I need to deliver that cake the next morning. Cake ya min sinking, na sai da na ƙalubale na cake har sau biyu. Ina gaya miki ban yi gama cake wannan cake ba sai ƙarfe 2 na dare, saboda ina son in meeting up to time kamar yadda na gaya miki ta ce min Ta ban lokaci akan cewa ƙarfe 4 take so.
Lokacin da ta baki.
So kuma ya kama min Asabar, saboda lokaci ina zuwa aiki Juma'a ne, sai da na dawo aiki sannan na yi wannan cake da daddare. To sai da na tashi da safe, ina gama sallah da safe, abin da na je na yi kenan, na duba cake na ga still ya min. A ranan na ƙara yin cake a da safen nan, na ƙara baking wani cake, na yi icing ɗin shi, sannan na sa shi a fridge. Still da muka ɗauka cake ɗin nan mun sa shi a fridge, mun sa cake ɗin nan a fridge wurin ƙarfe 1 da wani abu na rana, amma bai haɗe min yadda nake so. Mun ɗauki cake mun tafi da shi wurin ƙarfe 3. Ina gaya miki still sai da na taɓa shi ina jin shi bai haɗe min ba yadda nake so. So wannan ne ƙalubalen da muke samu a cake. Sannan kuma sauran cakes da nake, alhamdulillah, za ki iya zuwa page ɗina ki gani, da sauran 'yan uwana masu kallo na za su iya zuwa su gani.
To baki faɗa mana da abubuwan alkhairi da kika samu ba.
Abubuwan alkhairin da na samu, alhamdulillah, akwai wanda su ma suka tambaye ni kamar ku irin ku 'yan jarida, shi ma na ci ya tambaye ni, ya fiye da ni a jarida, ya bani, na bashi page ina ya duba, ya je going through ya gani, ya ga abin da nake.
Sannan akwai mutane da yawa da suka rinka haɗa da mutane. Alhamdulillah, na ɗan samu customers. Being a new person, kamar sabon shiga cikin sana'ar cake, so alhamdulillah na samu mutane. Kuma ni ba wai ina son ba ne in yi suna. A'a, sunanka shine mutane, kasuwanka shi zai kira ka. Ba wai ni ba na son in suna, a'a, in maka providing abin da kake so ka ji daɗi. Kamar na gyaran mota, ba wai ina son ba ne in suna, a'a, ina yi ne saboda in kare mutuncin yan uwana mata da za ki ga motocinsu na samun matsala. Za ki ga mace motan ta ya lalace a hanya, she's helpless, she had to start calling wane wane wane. But idan muna da wannan sana'an da za mu buɗe, she can easily call us, za mu je mu same ta inda take mu ɗauke ta. Ba wai ni ina ne dan in suna, a'a, wannan sana'a ina yi dan in kare ma yan uwana mutunci, yan uwana mata da suke fuskantar matsaloli da mota.
Haka ne.
Da mota za ta lalace miki cikin dare, mota ya faru da ni. So duk faruwar na experiences ɗin da na samu ne, I picked that interest.
Kike so ki ƙoƙarin ganin cewa wasu matan ba su
ba su fuskanci abin da na fuskanta ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda wani sa'in mota zai lalace miki, ila dan uwanki baya kusa, ko wani ki baya kusa, ko mijinki baya kusa, ya zaki? Sai kin kira makaniki, zo ka same ni. Kafin ma ya zo zai baki wani high price da ya san baki da yanda zaki, dole ki accepting wannan.
Haka ne.
Amma idan akwai auto shop na mata da mun san wannan wuri na mata ne, mace ce, da mun kira za ta zo ta turo a ɗauke mu a tafi da mu. Abu ne kin zo kamfani ne, ga price ɗin komai an baki, you're done.
Ƙwarai da gaske. To ya ke ganin waɗannan sana'o'in naki nan da wasu shekaru 5 zuwa 10 masu zuwa?
Alhamdulillah, for cake ɗina ina fatan ya kai ni Paris ko France ko Arab countries ko African countries ma, kar mu kai da nisa, ko in ga na buɗe branches a kaman state ina Katsina, ba mu da irin katon bake shop ɗin nan. Ina son buɗe for local government da na fito, shi ma gari ne, ba alƙarya ba ne ba, amma gari ne da yake cike da mutane da kullum akwai jami'o'i da ake so a bubuɗe, so shi ma ina son in buɗe. Sannan Abuja akwai challenge da yawa. So Kano akwai su, akwai 'yan uwanmu 'yan mata da matan aure da suke sana'an gida shi ma. So kuma ni ina son kamar mu 'yan arewa mu haɗa kai, mu zama muna da ƙungiyarmu na mata na bakers, da idan wannan tana da fault za ta sanar da wannan, wannan tana da, za mu zama okay, we are united. Inda kin ga 'yan kudu suka fi mu kenan when it comes to sana'ansu da yake mutane a bi suna haɗuwa su ba junansu shawara.
Amma na ga mu ma 'yan arewan mu akwai kungiyoyi da aka bubbuɗe na irin masu girke-girke da kuma irin harkar nan.
Eh, masu girke kin ga kamar na caterers akwai, but for bakers we don't have, ban ji ba. So but in mun buɗe shi.
A kwanakin baya akwai wasu na jihar Kano wadda har suka yi baking cake iri-iri abun ban sha'awa wadda ake ta magana a kai. Ina ji kamar akwai a jihar Kano.
Eh, to wannan ma, so kin gani shi ma an haɗa kai, kamar akwai wanda aka yi a Lagos. Nigerian bakers ne duk suka haɗu a Lagos suka yi baking cake. So kin ga kamar irin wannan, kamar a Kano in za su iya buɗe wannan, shi ma kamar gasa ce ake yi. So a irin wannan gasan da ake yi, idan an haɗu shi ma yana kamar ma'ana haɗa kai ne a yi wannan. So kuma kin ga sana'a ce da mata yawanci suka fi na gida.
Ƙwarai da gaske.
Mata da yawanci suka fi na gida. So ina mana fata alheri duka da wanda suke wannan sana'an. Kuma wannan sana'an cake nawa ina fatan shi ma ya zama ya bunƙasa, not just nan gida, insha Allah, duk da ƙasan waje abinci ne na abincinsu ne, but su abin da suke so, su mutanen da ba mutanen mu na nan ba, creativity ɗinka. Idan sun ga abinka yana zuwa da inganci, sai ki ga ba su ma je inda nasu yake ba, sun zo inda naka kake.
Ƙwarai da gaske.
So abin da suke so abu ne mai nagarta. Kuma duk kin san abu in zaki yi shi, kina yin shi from your heart, yana zuwa miki, zaki ga ya zo miki da sauƙi, ya zo miki da falalan yin okay, na yi wannan abin ya fito min, kuma na yi shi ne with happiness, with joy.
A cikin Zuciya na cikin farin ciki da annashuwa.
Exactly.
Ƙwarai da gaske, akwai kyau duk abin da zaka yi kasance abu ne wanda kake son yi a cikin zuciyarka saboda Ƙwarai da gaske.
You have passion for it.
To yanzu za mu so ki ba wa matasan mu shawara wa musamman ma matasa waɗanda suke sha'awan irin wannan sana'ar naki.
Ni shawarar da zan ba su shine duk wanda zai yi wannan sana'an, kar ka yi shi da ka. Idan za ka yi, go to the professionals wanda su sun riga sun yi kuma sun daɗe suna yi kuma sun sani za su baki abu ne ba wai just da ka ba. Abu ne yake son rubutu, abu ne yake son research, abu ne yake son lissafi, abu ne yake son natsuwa, abu ne yake son, saboda idan kika wuni kina baking cake sai kiga kin kwanta kin gaji.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
So abu ne yake son natsuwa, abu ne yake son kuma haƙuri, kuma bai son distraction. Idan kina baking cake, wannan ya kira ki, wannan sai ki zama distracted. So ni shawarar da zan ba su shine ka je inda ka san zaka koya da kyau, saboda idan ka tashi buɗe sana'ar ya fito maka, mutane sun san ka, ya zama ana kwatance da abunka yana da kyau.
Ƙwarai da gaske.
Ba wai just kai suna ba.
Ƙwarai da gaske.
Provide what is good and present to people what is good so that ya baka zeal ɗin cewar ok, na koyi wannan abun da natsuwa, na koyi shi with passion saboda ina son in yi. Ko da na shiga yi, akwai matar da ta yi ya da ni, she's my auntie, but na ce mata, "A auntie, ya kika shigo koyon cake cikin mu?" Ta ce min, "Saboda I have a passion for it." Ta ce ni ina son Eh, abin da nake so in yi ne.
Abin da nake so.
Ta ce lokacin za ta bar office ta zo ta yi class da mu. Kuma it's just a class of 3 hours. Za ki zo da safe ƙarfe 2 kin tafi kin ci gaba koma wurin aikinki da sauran hidimominki.
Ƙwarai da gaske.
So abu ne da wata ma daga Yola ta zo ta koya. So kin gani, ta ce tana yi ita cake din, sana'ar ta ce a Yola, amma tana son ta yi perfecting. Kin ga abin da nake miki magana?
Haka ne.
Ta ce tana so ta yi perfecting saboda abu ne kin dora, yanzu za ki dora siga, kin sa siga 2 cups, in baki gwada shi daidai ba sai baki. Amma wasu suna son su ce suna son cake din su ya zama da zaki. Meanwhile wasu kuma ba sa son, but the sweeter the nicer of cake, the more sweet it becomes, the more nicer. Sannan idan kika tashi cake, in baki buga shi da kyau ba with your mixer da kyau, za ki ga cake ɗinki baya fitowa fluffy. Wasu suna cewa you mix cake with hand, but I doubt.
Wasu ma suna ce idan har ka buga shi yayi yawa ma yana lalace cake ɗin.
In kika buga cake yayi yawa, of course yana lalacewa. So idan kika, abin da yake needing ki mix ki buga shine kwanki da shuganki su bugu. Idan kika buga su suka yi kyau, so da kin sa sauran ingredients ɗinki kin mixing ɗinsu, you don't need to mix it, ba sai kin ta juya shi kin ta kamar yadda zaki tuka tuwo ba. In kika juya shine sai ya tauri. Amma da kin dan bashi, kuma akwai cake da kin san shi ba buga shi, naɗe shi kike yi shi kuma wurin haɗa, you fold it, you fold it. So kin ga wannan shi ma ilimi ne, ban sani ba.
Sosai.
Sai wai cake shi kuma ba a yin shi naɗe shi kike yi haka, you fold it in. Iska ake so ya shiga, which they call it sponge cake.
Tabbas. Ni ma na ƙara ilimi game da wannan batun da kika fayyace mana game da yadda ake haɗa wato cake. To da fatan dai kuma masu kallon mu kun ƙara da bayanan da ta kawo mana a cikin wannan shirin namu. To yanzu za mu je ga wato tambayar mu na ƙarshe, ko ma in ce a ƙarshe dai za mu so ki ba wa matasan mu shawara, musamman ma matasa mata, game da mahimmancin neman sana'an hannu.
Sana'ar hannu abu ne da za ka yi shi kana gida. Kuma in kina so za ki haɗa sana'ar hannunki da aikinki na ofis.
Tabbas.
Sannan sana'ar hannu aba ce da most especially mazajenmu na arewa da ba sa barin matansu su yi aiki, abu ce da za ki yi a gida, kuɗi zai zo miki.
Tabbas.
Abu ce da za ki, kamar ni ba na son in ta riƙa fita ina bayyana yarana da masu aiki office. I want to be a career woman, but yanda society ya canja yanzu, yanda abubuwa suka canja yanzu, tarbiyya ta yi wahala, tsaro ya yi wahala, kulawa ta, sai ki tafi ki bar ki ta kin tafi wurin aiki office, kin bar gidanki da masu aiki. Ɗanki za ki zo ki ga ko ƴarki jikinta ƙuraje, ko ba a mata tsarki da kyau ba, ko wasu abubuwa ki ga suna faruwa. Amma in kina sana'ar hannu kina gida, kina da time da zaki kula da mijinki, ki kula da 'ya'yanki, ki kula da gidanki. Kuma yanzu Turawa sun mana sauƙi, akwai kamera.
Tabbas.
In ma kina sana'a hannun, kina gida ko kina da aiki, kina iya kina gida kina monitoring sana'arki.
Haka ne.
Kin gani? So but if you kina sana'a hannu, ga sana'a hannu, ga aikin office, which is good, but it's a bit stressful at times, because sana'a hannu aba ce take son time, saboda hannunki sai kin haɗa, kamar masu ma yan uwan mata da suke su spring rolls, suke su samosas, kin ga abu ne da sai ko wani zai zo ya yi miki, sai kina nan, saboda sai kin bashi fulawa da sauransu. So sana'a hannu aba ce mai kyau sosai da tun ta ɗauko asali daga iyayenmu. Zaki ga suna sa alkaki, me suna abincin da ake kaiwa na garan amarya ɗin nan?
Su alkubus.
Alkubus, su dubulan, yawa, cincin, kin gani?
Aya da
Su aya, kin gane su idan da gyada marau marau da su wannan gujiya da sauransu. Kin ga duk sana'a ce da ake yi a dafa, iyayenmu na da su dora a mutane su siya, da su fura da ake dakawa. To kin ga matan da su kuma wannan ita ce sana'ar su, su daka fura a fitar a saya.
Ƙwarai da gaske.
So sana'a ta hannu ta ɗauko asali daga gida, kuma ina shawartar duk 'yan uwana mata, sana'a kamar yadda na ce, ban taɓa tunanin zan finding kaina, zan tsinci kaina a cikin yin sana'a ba, but da sai da na fara sai na ga abin yana da alkhairi, yana da manufa, kuma yana baka wani hanyoyi na tunani daban-daban da za ka ƙaru.
Ƙwarai da gaske.
Especially wannan sana'ar na spring rolls da shi ma ake da samosas, wanda kullum zaki ga a rana mai yin wannan sana'ar tana da kwastomomi, tana samun mutane da yawa da suke patronizing inda suke siya. So abun kenan. Alhamdulillah, yan uwanmu mata na arewa yanzu suna sana'a hannu sosai.
Ƙwarai da gaske.
Suna sana'a, zaki ga wacce tana gida tana su alale, wanda shi ma da ana yi, tana su irin home chops, irin su small chops ɗin nan, su shinkafa.
Duka na saidawa.
Na saidawa, ko ai order din biki ko wani abu, kai delivering abinci. Kin ga shi ma sana'a hannu ce wanda ba sai kin buɗe restaurant ba, but kina gida, offices ana order abincinki, dan wake.
Ƙwarai da
Akwai wanda na san ma ita sana'ar ta, ka tura mata kuɗi ta sai rago ta soya maka.
Tabbas.
Kin gani, wannan ma sana'a ce.
Akwai sana'o'i daban-daban, ƙwarai.
Akwai wanda na san ita kuma abin da take yi kawai su kullun koko ne za ta haɗa maka, ai maka kullun koko, ai maka exporting ɗin shi. Wata kuma albasa, ba sai kin je kasuwa ba. Wata kuma su kuka, su yaji, su ta kin ga duk sana'o'i ne da ba abubuwa ne da da duk sai ka tafi kasuwa, amma yanzu matanmu suna yi a gida.
Haka ne.
Kin ga shi ma sana'a hannu ce.
Tabbas, mun gode sosai sosai.
Ni ma na gode.
A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatar ki zaki zo mana.
Insha Allah.
To masu kallon mu, a duka duka dai ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Zauren Matasa. A madadin ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Dan Tsoho, da kuma baƙuwa ta yau, wato Mai Jidda Bala Usman. A madadin mu dukan mu da kuma abokan aiki na wanda suka taimaka domin ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku, da kuma mai ɗaukan nan wannan shirin, nake cewa masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake haɗa da ku a wani shirin namu na gaba.
DJ Sauti.